Musamman akan wannan. Mutum ya je za ka yi suka sukana, ka je ka dawo, sai ka gaji, za ka ga abubuwan da suka rubuta. To sai gaban mu ta biyu shine daga cikin illolin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Duk abin da shari'a ta ce ka a yi haramun ne, Allah ya haramta ko manzo ne ko malaman musulunci kansu ya haɗu suka yi ijtihadi, suka yi ittifaki kan abu, ko babu aya babu hadisi, ka yi sauna akan abin da yana da matsala. Akwai da kaji an ce ka ai kaza, akwai illa, ko ka sani ko baka sani ba. Wajen sanin ko ka sani duka ko dan wani abu ka sani, to akwai illa. Ayo ba sai mai ilimi ba, mutum ɗaya a unguwar ku dattijo shekara 60 bai da ilimin boko, bai da na addini, cewa ne kaza za a ce a bai ko kamata ka yi kaza ba, ya kamata ka saurara, saboda ya ga jiya ya ga yau. Shi rayuwa ta zama mai makaranta. Shi abin da iyaye muke cewa, abin da yaro babba ya hango, yaro ko ya hau sama bai hango shi ba. Abin ka taka bai ne ba ne ka ce eh na ga abin da kakai ce ko baba. A'a, rayuwa ce da ya tsaro shi ma an taimai kai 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 ya kyato da ya ratso ta sai ya gano wallahi lalle hanya kaza ba ta bulewa, in ma ta bule to zaka isa jina jina, kace kace zaka isa. To in ya gani zai ce kakkai a ba yanzu ba magana Allah da ba ne, shi ya gani ƙasa. To bale ma malami na addini dattijo ɗaya unguwa shekaru, to bale wanda ma ga shekaru kuma ya yi karatu, bawan Allah ne, yana da ilimi. Don malamai suka ce kaza kaza ba a yi, ko baka ga ada sai aka ce a ijma'i ne kan malaman musulunci ya haɗu, ka yi sauna, ka yi sauna. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To don haka waɗannan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙen suna da illoli, amma dai ga wasu da muka tsakuro daga cikinsu. Illa ta farko daga ciki shine wanda duk kaga kiɗi da waƙa da su yake samun sakatawa da walawa, su abin saurare ne kaza da sauransu, to akwai ɓata tare da shi, akwai ɓata tare da shi, ba shirye ba ne. Kakka je faɗa ma kowa, ko malamin addini kaga kiɗi da waƙa yaka saurare da su yake samun nishaɗi, duk wani abin murna samu gida ne yi ake yi, haka ne yana da ilimi, amma dai akwai ɓata tare da shi, babu shirya tare da shi. Amma ilimi eh yana da. Kaji illa ta farko, kakka cire da mama da kaka da ba da kowa, da mai mulki da mai kuɗi, da babba da yaro, da ɗan birni da na ƙauye, duk wanda kaga kiɗi da waƙa su ne kawai abin sakatawa da walawa gare shi. A mota kiɗi, ofis kiɗi, falo kiɗi, bedroom waƙa, buki kiɗi, ko aure kiɗi, suna kiɗi, ƴan kuidu ma in sun ƙare bai san ɗauko DJ. A'a, kuidu fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an ɗauko DJ, wai me ya faru? Casun da aka wai ƴan kuidu, wai ƴan kuidu sun fita gidan wani, ake ɗauko kiɗi da waƙa. Ka subhanallah, Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan ita ce illa ta farko, akwai ɓata tare da waɗanda suke mu'amala da wannan. Malamai suka ce Allah maɗaukin sarki ya faɗa ai a suratul Isra cewa wa shu'a abin nan wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, a suratul shu'ara, ba Isra'i ba, suratul shu'ara. Kai ko surar mawaka, Qur'ani sukutum suran mawaka ciki Allah can yayi wasu ayoyi sai ya magana akan su. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani. Allah ya ce mawaka batacci ɗaya ke bin su, mawaka batacci ɗaya ke bin su. Wace biya? Ba yana tafiya kana baya ba, waƙar kana saurare ko inda ake yi zaka tafi, sai in baka da damar zuwa ko kana ɗauko su. To haka Allah faɗa a suran me? Suran mawaka. Ka san wani ma ana magana to wa haramta kiɗi da waƙa, jahili na faskara daga tari kenan. Sura su kutu a Qur'ani akwai suratul shu'ara, baka sa abin da ake yi ba ne. Da kai juz'i 2 hizo da kana kai amma sai ka gudu kawa, yanzu ka kare sakandare ko ka kai SS sai ka bar karatu, iyakar ka amma shi yasa baka da ka sauke zaka gane akwai suratul shu'ara. Sauka dai da ka barin ka sauke ana ta lisa, malam zai ce to yanzu sura kaza ce, to za ka san akwai suran mawaka. Da saboda ka sani sai ka tai cikin kasuwa ka zare ma kanka wando a ga tsirecin ka, sai ka yi ta haushe ka gama.
Ce distinguish, a ce akwai sura hama sukutun cikin Qur'ani, Suratu Shu'ara, sura ta mawaka sukutun, don ka san Allah na sane da su, ya buɗe musu sura. A ciki ya magana kansu, ciki ya faɗa takwanna, ba muna son mu kawo ga abubuwan da ya faɗa kansu. Ya faɗi cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaka bata ci ɗaya ke biyar su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. A illa ta biyu daga cikin illolin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a shine ɗaya ne kiɗi da waƙa, ɗaya ne daga cikin saututtukan Iblis waɗanda yake ɓatar da mutane da su. Ɗaya ne daga cikin saututtuka na Iblis waɗanda yake ɓatar da mutane da su. In ba manta ba, shekaran jiya mun karanto a can ƙarshen can cikin Isra 64, bayan mun koro tun 61 da 2 da 3 can, sai Allah ya ce mai wastafziz manistata'ta minhum, sai ce bi sautik, ka rikitar da waɗanda ka samu iko daga cikin su ‘yan adam ɗin, bi sautika, da sautinka. Kaga mun ji abin da sahabbai da tabi'ai suka faɗa. Su Abdullahi dan Mas'udu shi har rantsuwa ya so uku, ya ce wallahi gashi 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 gashi, kiɗi da waƙa shine sautin na Iblis. Wannan yana daga ciki, yana cikin saututtuka da yake rikitar da mutane. Shi yasa ka lura, duk wanda da gaske mawaƙi ne, ba wai ana lissafa cikin da gaske mawaƙi ne, za ka iske shi ashararu ne, ba mutumin ƙwarai ba. Ba ka raba mawaƙa da kayan shaye-shaye da zinace-zinace 'yan mata, ba ka raba su da wannan, da kalmomin batsa da shiga maras kyawu, ba ka raba su wannan. Mawaƙi riƙaƙƙe da gaske, waɗannan wajibi ne. In ya tumbatsa sosai, ba ka raba su da sihiri, tsafi yake yi. Na daurin yanzu sai su faɗa ƙungiyar asiri, yanzu sai su faɗa ƙungiyar asiri. Na dauri su aka yi masihiri, tsafi ake musu. Yadda ka ji an ce Shata ya yi ko an je wurin waƙa, sauran mawaƙa na ganin Shata zai ƙare da su, ya za a yi? Bari su sihirce 'yan amshi nai, don shi addamuwarsu. Wani cikin mawaƙa ko sai aka yi mashata a'a, ya rera ya rera ya yi shiru, 'yan amshi su amsa, an kaji ce an rera musu baƙi, ce to na sama ku amsa. Sai an kaji ɗaya ana amsa bisa iska. Ga ji abin da yasa aka ba shi daktan waƙa. Su ke amsa mai cikin iska? Shaidanu maradatul jinni yake tare da su. A shiri ya yi ma'adin ya gani. Sannan ba sai haɗa ba, Shata ko gobe aka sashi a RTV kadiba, za a ga yana abi ne, yana ɗauki kwalba ta ya aza, gengeda ya gengeda, a nuno shi ya kakkaɓe sigari. Ba sai an da dibi ne, ko bai ko da baka gani da dibi ne ka san wannan mashayi ne, don bayyana an da dibi ne ka san mashayi ne. To bal ma za ka gani ya ɗauki kwalba ya aza aza ya aji, ko ka gani ya kakkaɓe sigari ya aza ya aji. Ba sai an gaya. Allah ya tsare mu. Haka suke yi, ba ka samun mutumin kirki daga cikinsu. Su bar mini coge, ba sai an gama ka ji waƙar da take ta batsa. Cikin waƙoƙinka akwai track na musamman wanda na batsa ne, ko mace in ta kirki ce ba ta iya sauraron wannan track har ya kai ƙarshe. Kalmomin batsa ne, kaga an yi tsoho kwabo. Allah ya tsare mu. To haka Gambo mu waƙar barayi haka yake, shi ma da sihiri yake aiki. Duk ɓarawon da ya samu yana son a kama kuɗi, ya zo yana kiɗi, in Gambo ya aza waƙa nan, to duk inda ɓarawo yake zai zo. Yadda kaga ana kiɗi ɗan taure na zanzana, da ya rura ya rura, kamin ka ce kwabo Gambo ya ƙare yana waƙa nan, duk shi ga duk inda gidan da addona abin ƙwarai an yaye su, an yaye su. In ba nan ba, in wani ka so zai faɗa ma wani kaza. Ai ka ji waƙar da ya maɓara ne da shi da Tudu Tsoho ke da an yi ta fama dibilwa. Tudu Tsoho shi ma kafiri ne, mushriki ne na ƙwarai, wani ɗan kasuwa ne a wannan lokacin. Da ya gano Gambo da ɓarawa ne shi suke bi, sai ya rikide ya koma kura. Shi ma ɓarawan Gambo rikide ya koma kura. A duk mushrikai ne. Za mu ɗauki sarki ya tsare mu. Allah ya sauwaka. Haka nan suke yi. Su Hassan wayan ba sai an gama haka yake cewa. A zai ba shi auren mata ta gobe da sahe ya ɗau jariri mazinaci har da matan aure. Kai ko shi ke waƙa a sha ruwa ba laifi ba ne. Me yake mai da ruwan? Giya.
Bayan Allah da Annabi sun haramta, ya ce wa a sha giya ba laifi ba. Haka suke, ba wani abu. Sani Sabulun shi na kai ce ka ai shi akwai wa'azi ciki, ai an zartar da shari'a musulunci Zamfara jihar su, abin ya damu. Sai ya tuma koma can wata jiha, ai wata gayyata a Maiduguri, ya je ya waƙe-waƙe ne ya sassoki shari'a musulunci da aka zartar tun zamanin Yarima. Ashe ajali na kusa. Garin dawowa ne ya haɗari da mota. Kana ji cikin waƙoƙi ne an ce wai a daina kiɗi, in ana kiɗi wai ba a ruwa ce yana shi ai tun da ya azage mai ya bar kaza bai mai da ƴan maza mata, matar wani ba ta kwalliya don shi yana nuna shi bai bi ɗan mata bai laɗi, don haka ka ce mai wai kiɗi haram ne, sai yana habaici ga malamai da ke magana kan kiɗi da haka. Yana yau shi ne matsalar duniya, duk shigantakar da ka yi da lokaci ya wallahi kowa kake mala'ika mutuwa zai sama kafa kuma an ƙare da matsalar ka. Shi kenan abinda duk kai shi zaka gani. Kaga dama ka bi Allah, in kaga dama ka mutum ya bi kai ne ya yi ma Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Dan ana can ma ba shine iyayenmu da kakanni masu dan dattako aka gani suna saurare ba, baka ji abin da ya ce ba. Yace ko lahira da ana nada dambe, ya ce da wannan kiri ya je ga jiki ne. Haba ka tahi yanzu kaga wani kiri in zai ji ne, kaga wannan izgilanci ne. Yace ko lahira shago fa ke dadawa shagon shi. Yace ko lahira da ana dambe, ya ce wallahi da wani kiri sai ya ji ga jiki. Haba da ana ce hauka ta banza da yauhi. Kaga wanga mahaukacin mahaukata ne. Kai wani kiri mala'ika guda da yana iya zuwa duk a arewa gaba ɗaya, arewa ɗauke ta da fiffike guda ya mata juyin masa. Kuma kaga cikinsu akwai mai fiffikai 600, akwai mai kaza, fiffike guda mala'ika duk ba arewa duk Najeriya sai ya cira ta ya mata juyin masa ya ƙara gaba. Shago maganar banza da yahi. Shago shi to yanzu shago na can, kai ma kana can. Awo shago na can, kana can. Kun ga abin da ake yi. Ma'ana ina ba misali, duk in ka bibiya za ka ga a'a kai hankali ɗaya ba mu da ha wayan ga waƙoƙi ba ma su sauraruwa, su ne fa ake ganin kaza kaza ko kaza kaza. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To ba abin nan ba ne wani cewa sai a to ya an kai su masu cewa haramun ne sun kaji wannan, muna aje su don irin wannan. Ba ka cewa abu baka ma san shi ba, ba ka hukunci kan abu baka sani. A sai ka sani, zaka zauna ka diba ka saurara. In akwai rubutatta ma ta turawa su ba sai ka saurara ba, da ka nemi magazine shikenan, duk waƙoƙin da suka yi da amshi da komi da mai dalili da mai aka za ka gani. To balle in ka daga ka fita can ka tai ka cimma su wizi su gaba ɗaya kaga an kare su, shedan ma suka bauta, su yan firi masori ne. In kai dambalallen musulmi kake, to su ko cikin kafirai ma dambalai su shedan suka bauta. Duk kurusun da kake ganin su Lil Wayne da shi ba shi ake nufi ba, shedan suke bauta musu, ba abin da dame su. Dan shi kana ganin su tracks nashi in yana waƙa don ya nuna masu harkar sacrifice ce, sun rigaya sun yi kaza su more. In ya dibi giyan hagu wuta bal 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 tana ce, su nuna mamako masu su sun sani jahannama sun kai. Kai ne nan dambalalle yanzu ka san abin da ake yi. Sai an so Nicki Minaj ko kana jin cikin waƙoƙinta take "Fuck the Akbar" ko kuma ka zauna kana tana bacin Allah, "Fuck the Akbar" ko is akbar, ba abin da dame su. Daga mutum na taji ai Nicki Minaj ta yi releasing kaza, haba mana ka haukaci. Yanzu a ce ga mawaƙin Hausa ya waƙa ya zazzage ubanka, zaka saurara? Ita Allah take zagi gaba ɗaya. Mutane ba su abin da ake yi. Wani lokaci ta je wata gaita da an kai mata ‘yan mata ana ta shiyowa ana menene, ta cire bayan an kare ta zo ta gaggasa ta ce kuna son ku zama wuri na ku? Ta ce eh. Ta ce masa ina abin ba daɗi. Cikin ƙungiya take. Ai wani lokaci ma da ta riga ya ta shigo wajen wasa, to tana hita hayyacinta, aljannunta kawai suna bayyana wasu abubuwa suke ta yadda abin da ake so. Kai ma da dibin wani ka san ba cikin hayyaci, da dibin wani idanu ne, wani abin da ke kyamara ta cafko shi yana rawa, ka ga fuskar ta yi wani ja, ya yi wani zazzagon harshe, ka san wannan ba mutum ba ne, ba mutum ba ne, ba sai an gaya ba. Da dibin wani ka san a wanga abin ya surka. To dukkanin su haka nan suke, su ba kamar maganar su. To Allah madaukin sarki ya tsare. To in ka dawo nan ma haka suke, duk su Breaker da sauransu dukkanin su ba sai an ga da dibin Breaker ka san wanga kai ne ka annahu ru'usu shayatin. Da dibin kan Breaker ka san wanga kan shaidanu ne.
Yawwa, to kai mai hula kuma kana sauraron irin wannan yaro rikitacce mahaukaci, baka ma isa saurare ba, sai dai a saurare ka don a kafa ma hujja irin wanga da aka yanzu, a ce kaza kuka yi, kaza kuka yi. Allah madaukin sarki ya tsare mu, Allah ya sauwaka. To duk wanda kan lalabo haka nan yake, duk wanda kan lalabo, wanda an ce ma wannan mawaƙi ne da gasken gaske, to haka yake. Ashararu ne, ba abin da ya dame su, rayuwarsu ta duniya ita a gabansu. To mun ji illa ta biyu daga cikin illolin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Bayan mun ji illa ta farko, batattu suke biyan mawaƙa, ma'ana suke mu'amala da waƙe-waƙe in ba lalura ba. Na biyu, mun ji cewa kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe sauti ne daga cikin abin nan saututtuka na Iblis wanda yake rikitar da mutane da su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Bayan shi sai illa ta uku, shine kiɗi da waƙa yana tsirar da munafici cikin zuciya, kamar yadda ruwa ke fitar da tsirrai ko kuma shuka, ko ka ce iri. Haka kiɗi da waƙa ke tsirar da munafici cikin zuciya. Yau da gobe baka ganewa, yau da gobe da gobe haka koma kana takaicin addini da masu addinin da gaske da wa'azin da sauransu. Kaga yanzu mawaƙi da gaske ko mai sauraron waƙa da gaske iya ji wannan karatu shi kai Allah mu kara gaba dan ga sun rena mutane wa a ba an rena muku wa kai maganin rainin waya, ka tahi ka kawo abin da ya halatta ma kiɗi da waƙa, shikenan kai ma kaga ka wuce wurin. Ga ayoyi, ga hadisai, kuma ga fassarar magabata, littafin tafsiri kaza sahabiwa ne, ga hadisi kuma malamai sun ce kaza akan, ga maganganun malamai, kuma ga littattafai, ga sunansu da an ka rubuta cewa kiɗi da waƙa ko wani iri halal. Babu ba kada mu magana addini muke babu, sai dai kai ta wannan shi ko nan ba a hana ka kai ta surutun ka ka more. Eh, Allah ya tsare mu. A mun ji wancan sati a Ibnu Abi Duniya da wani nai sun rawaito wani asar ingantacce daga shi Abdullahi dan Mas'ud, abinda wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa al-ghina'u yumbitu nifaqa fil qalb kama yumbitu al-ma'u zar. Kiɗi da waƙa yana tsirar da munafici cikin zuciya kamar yadda ruwa ke fitar da tsirrai ko ke fitar da shuka. Maganar ta Abdullahi dan Abbas, a babin nan Abdullahi dan Mas'ud, tana cikin littafin Zammul Malahi, shafi na 35. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Bayan wannan sai illa ta gaba, shine akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki zai shafe wasu su ko a mai da wasu birai, wasu a mai da su aladu, wasu kuma ƙasa ta girgiza da su ta buɗe su faɗa ta shahi. Ta dalilin me? Suna nan suna cashewa, ana kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe, ana shaye-shaye, ana holewa, sai Allah maɗaukin sarki ya darkake su, sai Allah ya darkake su. Wannan ya nuna akwai illa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kuma mun gani, ko da bamu ga wannan 100% ba, dole ba ne ya faru kowace ƙasa, in ƙasa guda ya faru an ƙare. To amma mun yi ta gani ire-iren wannan a social media da sauransu, kana gani a nuna wani club ko wani hall, ga turawa ana cashewa, sai gaba ɗaya a girgiza, sai ga abin ya shige, sai a bar gateman da sauransu sun dahe kai, ana ta ina suwa ne sun fada. Ni na ga wani club a Turai wanda wannan abin ya faru, ka gani a social media, ana cashewa kawai ƙasa ta buɗe, kawai hall kowa ya ƙasa, ƙasa ta koma ta rufe, sai aka bar mutane suna ta mamaki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To can da can da can irin wannan ɗin yana faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisin shi, ruwayar Abu Huraira. Abu Huraira ce manzon Allah ya ce yumsahu qaumun min hadhihi al-umma fi akhir zaman qiradatan wa khanazir. Abu Huraira ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shafe wasu mutane a cikin wannan al'umma tawun, amma ƙarshen zamani a mai da wasu birai, wasu kuma aladdu. Qalu ya Rasulullah, alaysa yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah?
Sai sahabbai suka ce, manzon Allah, waɗanda za a shafe su ba su shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba su shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba ne, kuma kai manzon Allah ne? Sai manzon Allah ya ce musu eh, ya ce bala, ya ce sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah nake. Ba ma shi ba, waya sumuna, suna ma azumin watan Ramadan tsab da tsab, wa yusalluna, suna sallah, wa yuhajjun, kuma suna aikin hajji. Annabi ya ce duk suna yi. Kaga nuna me? Ba wai cikin ma wasu kafirai aka magana, musulman. Yace suna ma wa'annan abubuwa. Qala fa ma balahu? Sai mai tambace, to me laifin su? Missa su mutanen za a shafe wasu bire wasu aladdu a ƙarshen zamani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittakhazul ma'azifa waddufa wal qainati, sun riƙe kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Sai ce fabatu ala shurbihim wa lahwihim, za su kwana haddare suna shaye-shaye, ana wargi, ana tarawa, ana cashewa. Fa asbahu qad musikhu qiradatan wa khanazir, kawai sai su waye gari rabin su birai rabi aladu, kuma shikenan ila yawmil qiyama sai su bi daji. Kaga wanda duk wannan za ta cika da su, sun samu matsala, da matsala ta same su. Meye dalili? Kaji abin da annabi ya ce, kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kuma shaye-shaye suna nan suna hutawa su suna wannan casu, sai wannan ta cika da su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ka samu littafin Zammul Malahi, shi ma shafin na 35 za ka ga wannan. Sa'id ibn Mansur da Ibn Abi Dunya su suka fitar da wannan hadisin daga Abu Huraira, su ne rijal na hadisin. Allah ya tsare mu. A abin nan, illa ta nawa kenan? Ta biyar. Ta biyar, illa ta biyar na kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Eh, ta biyar ko ta huɗu? Ta biyar. To duk wanda an mutumin ƙwarai, can ba an ce batattu ka bai mawaƙa ba, to duk na ƙwarai na kirki ba a samu ne na son waƙa. Ko da ya taso yana so, ai dore ban sani ba, ina da ƙuruciya, ina da jahilci, ko na yi karatu amma dai ban gane ba, akwai takwalci tare da ni. Wanda duk ya gane bai, duk mutumin kirki da gasken gaske mutumin kirki ne, ba ka samu nai yana morewa da kiɗe-kiɗe da wake-wake, ko ya fara zai bari, ya gano ka. Duk wanda an na ƙwarai, kiɗi da waƙa bata dace da shi, cikin maza da mata, sai dai wanda suke batattu ne a shararu. Allah ya tsare mu. Tafi suratu Yasin. Mushrikan Makka aka suka manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da yake rera Qur'ani yana kasai, suka ce a ai mawaki ne ma Muhammadu ya kuma mawaki, waƙa yake. Kuma sun san ba waƙa bace, don abin larabcin ya wuce wanda suka sani na iyayensu da kakanni, wahayi ne. To suna jingina manzon Allah da waƙa, sai Allah a Yasin ya ce a wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi laha, kuma sanar da shi waƙa kuma waƙa bata dace da shi. Don me abba sanar da shi waƙa bata dace da shi ba? Hanyar waƙa ta masu waƙa daban, hanyar manzon Allah daban. Ya san fa har mutum wai ana magana wai waƙa na da illa ta kumfa baki. Kai gashi Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ira, mu ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, kuma wa ma yanbaghi lahu, waƙa bata dace da shi ba. Me dace da shi? Qur'ani, hadisai, sallah, azumi, kaza kaza, zikiri. Na ake samun nasuwa. To manzon Allah an ce waƙa bata dace da shi ba, kuma ka ce kai mabiyin manzon Allah ne, masoyin shi, amma kai da waƙa kake samun natsuwa, da waƙa kake farin ciki, da waƙa kake murna. In ka samu farin ciki za a ƙare a kiɗi da waƙa? A'a, kai baka da kirki ne, ya akwai matsala ta da kai. Shi annabi ka san kirki ne, ƙarshe sa Allah ya raba shi da waƙa, don waƙa ba ta mutanen kirki ba ce, mawaka kuma mutanen kirki ba su da alaƙa da su, ta nesa ba ne ta kusa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Sai ya ce in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Allah ya ce ai abin da annabin ke rerawa ba wani abu ba ne, in huwa ba wani abu ba ne illa zikrun, face abin ambaton Allah ne, wa qur'anun mubin, kuma abin karantawa ne bai bayyananne, mai bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. Ba waƙa ya kai, kuma ba ma da ganga sun ka gane ba, rera qur'ani kawai yadda suke jin sautin na fita. Huwa sha'irun, sha'ir mawaƙi ne, me yake ce muna zo a bi Allah? Sai manzon Allah tare mai faɗa abin da ka, sai Allah tare ma manzon shi faɗa cewa Da kaga ba zai yi mutumin kirki, shugaban masu kirki, a ce waƙa, kiɗi da waƙa ba su dace da shi ba, sannan a ce kai yanzu wai kiɗi da waƙa sun dace da kai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. A matsala ta shidda, bari sai mu aje nan, mun samu rabin dozin, sai mu aje nan mu koma wani ɓangare, gaba ta ƙarshe. A illa ta shidda